Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Tadaye Africa TV akan tauraron ɗan adam na Star Time tasha mai lamba 146 da kuma tashar Nine Comsat da ke lamba 12589. Barkanmu da juna da kuma kasancewa tare a cikin wannan shirin na Wutar Daji. Sanan shirin kuma yana zo muku a Unity FM da ke Jos. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare da yin dogon nazari dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaron ƙasa da kuma al'ummar cikinta, tare kuma da yin nazari akan ayyukan da hukumomin tsaron Najeriya suke domin sanin ƙalubale da kuma irin nasarorin da ake samu. Za mu samu cimma nasarar hakan ne ta hanyar ganawa da masana da kuma ƙwararru da masu sharhi akan harkokin tsaro, domin ganin an bi hanyoyin da ya kamata a bi wajen ganin cewa an samu hanyoyi da za a yaƙi da ta'addanci a ƙasa. A cikin shirin na yau kuwa za ku cewa wasu ƙwararru a fannonin sha'anin tsaro a ƙasa da kuma wasu fitattun 'yan Najeriya sun yi hannun riga da shawarar da tsohon babban hafsan sojin Najeriya, wato Theophilus Danjuma, ya bayar ga 'yan Najeriya domin ganin cewa sun kare kansu game da sha'anin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da mai martaba, wato Isolo na Ogun, Oba Ebenezer Akintole Akinyemi, ya shawarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gwada amfani da yin sojojin haya na ƙasashen waje domin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Sanan ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Daniel Bwala, shi kuwa ya zargi gwamnonin Najeriya ne da karkatar da kuɗaɗen da ake warewa a fannin tsaro domin biyan bukatun kansu maimakon mayar da hankali wajen yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya. A cikin shirin namu muna tare da Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Dr. Ibrahim Modibo, wanda shine shugaban jaridan nan ta Babu Team wacce ake bugawa da harshen Turanci a nan babban birnin tarayya Abuja. Sana kuma Dahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To Hassan Sardauna, bari mu fara da batun wannan martani da ƙwararru a fannonin tsaro da kuma wasu 'yan Najeriya suka yi kan maganar da shi Theophilus Danjuma ya bayar game da shawarar cewa lokaci da ya kamata a ce 'yan Najeriya su ɗauki matakai na kare kansu ga wato har-hare da ake fuskanta na 'yan ta'adda. A cikin wasu masana akan sha'anin tsaro, ciki kuwa har da wato Bukati, wanda mai ne akan al'amuran da ya shafi sha'anin harkar tsaro na ƙasa da ƙasa, da kuma na ga har gwamnan jihar Jigawa, wato shi ma ya fito ƙarara, sun yi hannun riga da wannan shawara da Theophilus, suna ganin cewa wato ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka kai naka nazarin da kai ya kallaci wannan shawara ta fuskar tsaro da kuma halin da ake ciki a yanzu.
To, na farko dai abin da mutum zai yi ƙoƙari ya gane shine wannan jawabi na shi Janar T.Y. Danjuma ya zo da abubuwa biyu ne. Mai ma'ana, ba farko ba ne kalmarsa ta farko kenan ba, ba lokacin da ya fara yin wannan jawabin ke irin wannan jawabin ba. Ya taɓa yi a wajen ƙaddamar da ko yaye ɗalibai ne a jami'ar tarayya ta Wukari, ba na manta, a karan farko, zango na farko na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake faɗin cewar a nan lokacin ya fito ƙararren ne yake nuna wani jinsi ne na al'umma suke ƙoƙarin share wasu al'umma a bayan ƙasa. Saboda haka lokaci yayi da kowa zai ɗauki makami ya kare kansa. Ɗaya kenan. To yanzu sai ya ƙara maimaita wannan kalmar. To ɗayan biyu ne dai, shi dai ba yaro ba ne, sannan shi kowa ya san tsohon soja ne. Tsohon sojan ma irin mutumin da ya yi gwagwarmaya cikin harkar tun yana shugaban sojoji, a wato Chief of Army Staff, har ya kai ya zama wataran ministan tsaro, wato a baya-bayan nan kenan, tare da abokinsa Janar Olusegun Obasanjo. To abin da nake so ka ce in ce ma, dole ne ka kalli abin da fuska biyu. Na farko shine wajen kare kai babu laifi, ai doka ma ta yarda da kare kai, amma ta yaya za ka kare kanka? A matsayinsa na masani, tsohon soja kuma tsohon ministan tsaro wanda ya gwagwarmaya har ya yaƙin basasa, a lokuta da dama ya ziyarci ƙasashe domin ganin ya ƙaru da ilimi a harkan tsaro da koma menene, sai ya fito mana da jadawali ya ce lokaci ya yi da al'ummar Najeriya za su kare kansu ta dalilin wannan faruwan abubuwa irin wa'annan, ga abin matakan da ya kamata za su ɗauka. Amma ba zai zo yana furta kalmomi irin wa'annan ba a cikin al'umman da suke jahilan wannan ilimin da nake badawa. Akwai ilimi na idan kai malami ne, ilimi ne kawai da ake sakewa almajirai, wato masu ɗaukan karatu a gabanka. Akwai ilimin da kake sakewa na kasuwa, ma'ana kowa ma zai iya jin wannan.
Amma wannan ilimin da zai sake ya sake ba ilimin kowa da kowa ba ne. Bi ma'ana, akwai inda ya kamata ya faɗi maganan wanda bai kamata ɗan gidan rediyo ko ɗan gidan talabijin in zai iya ɗauka kowa ya sakan ma duniya ba. Yanzu mutumin da yake ba a Amerika ɗan Najeriya, ko mutumin da yake Philippines ko yake Australia, in dai ɗan Najeriya ya ji wannan saƙon. To abin da nake so ka sani shine, idan aka ce za a ɗau matakin kare kai, na farko ta wani hanya, wani hanya za a bi domin ganin an yi ba tare da wani lokaci cutar da mutumin da bai ji bai gani ba? Ko da ƙasashen da suka ci gaba irin Amerika ne, a yau idan ka duba a wani lokaci, kila jiya na ga an gabatar, jiya ne ko satin da wuce kai, an gabatar da wani matashi dan makaranta da ya harbe yara wajen mutum 23 idan a kotu, wanda ya ansa laifinsa. Ansa laifinsa a dokar Amerika ya kauce ma kisan kai da za a yi mishi. Dole ne sai a yi mai shari'a, ila idan an yi muni ne a ce an ɗaura, an mai ɗaurin rai da rai. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, fuska ɗayan da nake so ka sani shine, a wanda bana tare da shi akan wannan harkar, zan fi yadda da cewar irin kamar wancan basarakin na Ogun ɗin da ya yi magana, Ebenezer, da yake cewar idan gwamnati za ta yi wani abu ya kamata ta ɗebo waɗannan machineries, wato ƙwararru da a irin Rasha ake samun su, Wagner ya Afirka ta Kudu ma tana da su, wadda ina jin na Afirka ta Kudu ne in ban manta ba, tsohuwar gwamnatin shugaba Jonathan ya yi amfani da su wajen lokacin da aka ɗan ɗaga, in baka manta ba, na lokacin zaɓe aka ƙara mako 6, in ka tuna a wancan lokacin. Kafin ko mako 6 nan sai da ya zamanto wasu ƙananan hukumomi waɗanda da sun dulmuya gabaki ɗaya a jihar Borno, wato can yankin Maiduguri, sai da aka anso da waɗannan aka samu kuma aka yi zaɓe. To me muke magana a kai shine, idan haka ya kuma faru, tabbas gwamnati ta gaza, ba ta da abin da za ta gaya ma wani, domin ai ka yadda an fi ƙarfinka. To amma ba wannan ba ne abin kunya. Ai abin kunya shine gwamnati ta gaza kuma ta bar al'ummanta ana kashe su, ba a samu wani mafita ba, while ana da hanyar da za a samu mafitan shine wajen ɗauko ƙwararru wanda za su iya ba da gudunmawa domin ganin an kau da wannan ɓarnan da ake yi a bayan ƙasa. Yaushe za a ce a cikin wata, sati, mako 2 an kashe mutum sama da 100 kuma gwamnati ba ta yi wani abu ba? Sai dai a ce irin kalman da aka gaya mana a baya, an ba da marching order. Menene marching order? Umarni kenan ko a ɗau matakai na gaggawa ko kuma a tabbatar an share wa'annan mutanen masu ɓarnan nan. Wannan kalmar ma ita za a gaya maka yau, gobe, jibi idan baka yi hankali ba. To in ko haka ne, alamun gwamnati ta gaza kenan. Idan kuma gwamnati ta gaza, ya kamata idan ba za ta kawo wa'ancan ba, to wancan kalmar da General T.Y. Danjuma ya faɗa tun farko na kare kai ya tabbata. Kai kana zaune a London ne ko America, kana fashin bakinka, kana ba da labari ko gudu ai kai ma wasu su cikin su gudu, masu yin fashin nan a London da Ingila gudu suka yi domin sun san abin da zai iya faruwa. To mu da muka daure muke zaune a ƙasa, muna nan mu faɗa a ganmu a talabijin, a ji mu a gidajen rediyo, ba mu gudu ba domin ganin muna da yaƙinin ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. To sai su rage irin bayanan da suke yi ko na tunzura al'umma ko na ƙarya, ba da labari na ƙarya ba tare da abu haka yake ba. Amma lallai hakika dole ka ɗauki guda biyu, ko dai abin da TY Danjuma ya faɗa a ɓangare guda yana daidai ne, domin idan gwamnati ta yadda ta gaza kuma ba za ta ba da kariya misali wajen ɗauko wa'ancan mutanen ƙwararru ba wanda za su iya zuwa su yi magani. In kana da mutum 100 a cikinsu, za su yi aikin da sojanka ba za su iya yi guda 1000 ba, domin idan suka yi harbi, a duk bayanan da ake yi, mai albarishin su mai sensor ne, bi ma'ana yana da wani abu da aka yi da in ya aka auna aka harba, to ba za ta harbi daji ba, sai ta harbi nama. To ita ko tabbacin haka, kaga za a iya samun sauƙi. To amma abin da muke ƙoƙari mu yi shine ko mu gane gwamnati ta kasa ne, ta gaza ne, babu wata mafita, sai irin abin da Bature yake cewa avenues ɗin da duk wani bi da a yi gyaran ya kai. Ai ba lallai ba ne sai soji, akwai 'yan sanda, akwai wani abu, akwai wasu hanyoyi da ake tarawa. Misali, kafin dakta ya karɓa, ai kwana-kwanan nan gwamnan jihar Kaduna, da ba abin hanyar Birnin Gwari shekara da shekaru, yanzu ana bi. Wannan hanyoyin da aka bi aka yi, idan aka ɗore a haka, me yasa Niger ba za ta yi ba? Me yasa Katsina ba za ta yi ba? In dai hanyoyi ne da za su ba mu zaman lafiya, domin rayukan al'umma ya fi abin da wani yake tunani a kai.
To dakta, kusan wannan kiraye-kirayen ya zo a daidai lokacin da aka samu kazamin wato har-hare da aka yi a jihar Plateau ne da kuma Benue.
Wanda yake ya yi sanadiyar halaka sama da mutane 100 a ɗan tsakanin nan. Kuma wannan ya zo a daidai lokacin da ake ɗan yabawa jami'an tsaro, ana ganin irin ƙoƙarin da suke domin su ga cewa sun daƙile wato ta'addancin nan, musamman ma a arewa maso yamma da kuma arewa ta gabashin Najeriya, har ma da arewa ta tsakiya kanta. Wani ke an ga lokacin da 'yan Lakurawa suka taso, aka yi ƙoƙarin ganin cewa an daƙile su, sai ake ganin kamar jami'an tsaron sun gano bakin zaren. To amma kuma wannan har-haren da aka samu na ɗan kwanakin nan sai kusan ya ƙara kawo abubuwa suka taɓarɓarewa. Saboda kana ganin cewa abubuwan ne har yanzu gwamnatin bata fahimci yanayin yadda za ta yaƙi da ta'addancin ba ne, ko dai batun yaƙi da 'yan ta'adda ne dama da aka ce abu ne wanda yake ɗaukar dogon lokaci sa har yanzu ba a kai ƙarshen wannan abu ba?
To, akwai hatsari. Duk ƙasan da za ta tashi ta ce ma 'yan adam 'yan ƙasan su fito su kare kai, to gwamnati ta kasa, kuma ƙasar tana neman ta shiga halin ƙaƙane wanda za a ce ba abin nan, kamar a ce Kamaru da muke faɗi, ba doka ba oda. In ka ban mutum kai ka duba kamar yadda shi Alhaji Hassan yake magana, ya yi magana akan cewa akwai ƙasashe duniya gaba ɗaya da yawa wanda ana barin su, ba ma kamar Amurka wanda ta taso tana ba mutane su kare kansu. To a wannan ɓangaren za a ga yanzu wayansu yara gangana masu ɗauki bindiga kawai idan suka sha maye ko wani abu su je su ta harbin mutane. In an yi a Najeriya wancan ma kenan fa, ƙasar da ma ba ilimi sosai, amin yake da ilimi fiye da ke tsammani, wanda kowa ma yana da ilimi za a ci a ƙasa. Amma a ce ka kawo shi nan Najeriya ka ce kowa ya kare kansa, me zai faru? Wani wallahi ko don mace idan ya haɗa ko wallahi sai zari bindiga sai jihar harbe ka da dare. Za a yi ta kakkashe akan bashi ko kuma wani rashin fahimta na mutane kaɗan ƙalilan, wallahi sai sa a yi ta harbin mutane. Saboda haka dole ne gwamnatin mu ta zanna ta yi zurfin tunani kuma ta yi nazari yaya za a samu bakin zaren yadda za a kula da batun harkar tsaro a Najeriya. Shine abin da ke ya kamata a yi. Saboda haka ni a gani na a yanzu yadda abubuwa suke tafiya, kaga harkar tsaro ya fara taɓarɓarewa, kuma babu ma kamar yanzu a Borno in ka duba Boko Haram ɗin sun fara ma samun wani ƙarfin kwarjini da sauransu, don sun ga cewa da sojojin nan suka tura su zuwa bangon duniya inda ba sa samun numfashi sosai, sun ga yanzu sojojin nan sun sake sun zanna, ba wai suna tinkaran su ba. Shine ake cewa ba proactive measure sai reactive. Ba a zuwa a je a dankare su, a je a bi su sai wurin har mabuya, sai dai in dai sun yi yan sari kano ke, idan suka yi dan sari a kore su, idan suka shiga daji shikenan a bar su. To ni a gani na kiran da aka yi na cewa shi wannan oban da yake cewa a samu yan Sojin haya, ni na gana da kyau, don sojin haya fa suna aiki ne na kuɗi, kuma aikin na kuɗi nan suna so su ga akwai result.
sojojin haya.
Za su yi ƙoƙari. Ka duba kamar lokacin da aka yi zaɓen nan, kamar da Hassan yake magana, ai sun yi ƙoƙari sosai, su suka daƙile harkar yan Boko Haram. Sai daga baya da aka zo jin shugaban Buhari ya kore su, ya ce su tafi. To wannan babban illa ne. Kuma sojojinmu, bari in gaya maka, ana zargi cewa yawancin manya-manyan su nan ma don abin da suke samu a wurin yaƙi nan, don yawancin manya-manyan nan ka zama general ko brigadier general ko ai baka zuwa yaƙi, kai dai sai ka zanna a kan takarda ka yi mapping, map reading. Akwai abin da ake kira map reading da Hausa, abin nan karatu na Yawwa, ta zura.
Wata zura.
Su abin da za su je office kenan, sai su tura yaran nan daga a lieutenant colonel ko kuma major da sauransu su je yaƙi. To manya-manya nan ana zargi cewa akwai abin da suke samu wanda yasa ba sa son wannan yaƙi ya ƙare. Ko gaskiya ko ba gaskiya ba, sai Allah ya fi sani. Saboda haka ni a gani na ya kamata mu je a yi ƙoƙari a ga yaya ne za a yi a samo sojojin hayan nan su ga yadda za su kare wannan abubuwa, don yanzu wannan abun ya zama ruwan dare gama duniya ko ta ina, a arewa maso gabas, arewa maso yamma, kudu, duka ko ta ina yanzu Najeriya a rikice take. Ko ta ina akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan satan mutane, akwai 'yan sunkuru, akwai su duk abubuwa da ke tsammani na rashin tsaro yana nan tare da mu. Saboda haka ya za mu yi? Akwai kuma rashin aiki. Kaga rashin aikin nan shine makasudin samu wa'annan Matsaloli.
matsaloli.
In ka duba ko da Boko Haram ɗin nan, ai Boko Haram kuɗaɗe suna samu dala. Kwanan baya shugaban sojoji na Najeriya gaba, Janar Musa, ya ce ai in an kama wayannan mutane, yawanci ana samu su dala aljihu. Ina suke samu? Akwai wanda suke ba su suke samu su suke ba su kuɗaɗe. Dole mu samu yadda za mu daƙile ina suke samun kuɗaɗen nan, ina suke zama suna training, wa'anne ne suke musu training. A ce mutanen da ba su taɓa zuwa soja ba ko ba su zo su samu su tinkari sojoji, sai su bar sojoji ba su yi bacci wani lokaci asuba ko kuma da dare, inda suke kwance suna hutawa, sai su farmaka musu, su yi musu kaca-kaca, su ƙwace bindigoginsu, su ƙwace motoci, su kokona motoci da sauransu. Saboda haka dole ne a sake zama a yi nazari na musamman ya za a yi a daƙile abubuwan da ke faruwa ta harkar tsaro, yadda mutane da suke samu mutane suna recruitment, kamar yadda suke samu su jawo mutane wurinsu, babu kamar irin yan Boko Haram ɗin nan. Kuma wurin kaga wurin Plateau ɗin nan akwai
To ina ganin kan mu ƙarin dawo kan Plateau nan, bari mu je ga shi.
Za mu dawo Plateau.
To.
Abin da nake faɗi, Plateau ɗin nan da Benue, abu ne fa dole a yi ƙoƙari a daƙile, don ina ga abu ya fara ɗaukan ta fannin addinance, ta fannin bangaranci. Ana gani kamar Hausa Fulani, kasan an haɗa guda da kuma 'yan saura 'yan Kabilu.
Ƙabilu.
To wannan shine danja. Saboda haka dole ne a samu a daƙile manya-manyan addinanmu da kuma manyanmu na wa'annan addinai guda biyu da kuma na ɓangarori guda biyu, su zanna a yi sulhu, a gaya za a yi a cimma matsaya akan wannan abu. Idan ba haka ba, to wannan abun zai zama na bala'i da masifa, kuma Allah ya kare Najeriya.
To amma da kai kanka gamsu da cewa lokaci yayi da ya kamata a fara tunkarar sojojin haya ɗin nan, musamman ganin cewa ba tun yanzu ake wannan kiraye-kirayen ba. Tun zamanin gwamnatin ta shuɗe ma, lokacin shi Muhammadu Buhari, an ta wannan kiraye-kiraye, amma ya nuna shi bai gamsu ba, kuma shi bai tare da wannan kira da kuma wannan shawara. To kuma shi ma kan Bola Ahmed Tinubu, kusan wannan kiran da shi Oba Ohanaeze ya yi, kusan ya fara ta wato wannan kira da ya ƙara tada hankalin al'umma, ganin cewa suna ganin tashe-tashen hankulan nan, anya lokaci bai yi ba da za a nemi sojojin haya nan domin a ga cewa wani rawa za su taka, tunda an san abin da suka yi a baya. Ko kai ya ka fahimci abin?
Malam Aminu, gaskiyar magana shine amfani da sojojin haya, wato abin da ake kira soldiers of fortune, ba wani sabon abu ba ne a tsarin tsaro na duniya. Hatta irin ƙasashen manyan ƙasashen duniya, hatta Amurka, idan ka je ka samu budget na ƙasar Amurka, za ka samu an keɓe wasu maƙudan kuɗi saboda irin wannan dalilai, cewa kowa da ya san Amurka yanzu duk ƙasar da ta tinkara ba kasafai za ta iya sha ba, a misali a ƙarfi irin na soji da sauransu. Amma duk da haka suna iya ƙoƙarin cewa a ƙoƙarinsu na su kare ƙasarsu, cewa sukan duba irin wannan yiwuwar, musamman cewa idan an samu matsaloli irin matsalolin da Najeriya ta shiga, duk da masu yi su ba su cika irin samun matsalolin ba, amma ƙasashe irin na Amurka da sauransu suna iya amfani da wannan machineries. But idan ka zo fage na Najeriya, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba kafin mu je ga wannan gaba. Na farko dai, kamar yadda bayanai suka bayyana cewa a shekara ta 2015 tsohon shugaban ƙasa, wato Ebele Jonathan, ya kawo wani kamfani daga ƙasar South Africa domin su zo su taya sojojin Najeriya faɗa da sojojin 'yan Boko Haram. So amma an yi ta kasan shi gwamnatin siyasa, musamman irin siyasa ta Afirka, Najeriya, za ka samu dukkan abu idan ka kawo shi, to za ka samu wani ɓangare na siyasa sai dube shi da wani abu. Waɗannan mutanen sun zo sun fara faɗa ɗin nan, an fara samun sauƙi. Lokacin da suka zo ɗin nan, akwai wasu wato ƙananan hukumomi, musamman a jihar Maiduguri, cewa suna hannun 'yan Boko Haram, kuma sun yi ƙoƙari a ƙanƙanin lokaci sun kwato wannan ƙananan hukumomi ɗin daga hannun mayaƙan Boko Haram da sauransu. To duk da mutane suka yi ta zarge-zarge cewa ko akwai siyasar 2015 da sauransu, kuma aka sake haɗa abin da cewa lokacin da Boko Haram ɗin nan suka fara ƙaimi, duk da dai tun lokacin marigayi 'Yar'adua aka fara samun wannan matsalan, amma shi shugaban ƙasa na wannan lokacin, wato Jonathan, da ya zo ya karɓa bayan rasuwar shi Umar Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, Cewa ya fara zargin ma cewa kamar wannan Boko Haram ɗin kamar ma ana yi saboda misali gwamnatinsa ne da sauransu, duk da dai an fara abun tun ba shi ba ne shugaban ƙasa. So waɗannan siyasantar da abubuwa da suke faruwa, musamman na tsaro, yakan kawo naƙasu a irin waɗannan abubuwa, musamman a Najeriya, cewa shi Janar Muhammadu Buhari da ya ci zaɓe da ya zo, shi ne ya sallami waɗannan su wasan su mayaƙan da aka kawo daga South Africa cewa su tafi da sauransu. Kuma da ni da kai da dukkan mutumin da yake bibiyan abin da yake faruwa a Najeriya, da wanda yake cikin ƙasar da wanda yake waje, cewa mun san cewa bayan wannan lokacin kuma hare-hare na Boko Haram ya ƙaru da sauransu. So idan misali cewa za a kawo mutanen nan kuma ya zama cewa a kawo su kuma a cire siyasa a ciki, abu ne da kowa zai so, domin wannan matsalan tsaro da kake gani, shi Dr. Modibbo ya yi magana cewa akwai talauci da wato rashin ilimi da sauransu da suke ƙara wato ƙaimi masu 'yan ta'adda ɗin nan. So dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi waɗannan abubuwan suke a daddabar Najeriya, musamman sha'anin tsaro. Amma waɗannan wato abin da Bature yake kira push factors, ka gane, dole sai gwamnati ta duba su. Kuma waɗannan yaƙe-yaƙe da muke bari yau, gobe da jibi ɗin nan suna ƙara waton lalata al'amura ne. Misali, idan ka zo arewacin Najeriya, cewa 'yan Boko Haram ɗin nan daga kan Buni Yadi, 'yan matan Chibok da sauransu duka da suka dinga ɗiba, ya sa mutane sun zama cewa sun samu sanyin jiki tura 'ya'yansu makarantu. So duk kuma mutumin da aka ce ma bayi da ilimi zai iya zama cewa ya zama mai sauƙi ne gurin a ɗauko shi ka tura shi ya je dinga ta'addanci. Recruitment da aka dinga yi na Boko Haram ɗin nan da sauransu, duka yaran mu ne da ba su da aiki da sauransu, ba su yi karatu ba da sauransu. An zo kuma makarantun ma ana ta rufewa. Ya kai lokacin da kusan makarantu a arewacin Najeriya kusan duka kusan rufe su aka yi. Sai ka ɗauka cewa ka zo kan wato tattalin arziki, cewa mutanen arewacin Najeriya daga 'yan kasuwa sai manoma. Sai aka zo aka hana noma, cewa a Borno ɗin nan da yawanci jihohin Kebbi, Zamfara, sauransu, akwai guraren da sai ka biya kuɗi ka je gona, sai ka biya kuɗi ka ɗebi amfanin gonanka. Sai mutane sai suka sake jikinsu, sai suka daina zuwa gona. Kaga talauci ya shige su, zai cin musu. To duk mutumin da kuma ya tashi ba gurin da zai ci abinci, bai noma abincin da zai ci ba, me zai yi? In yau aka baka ce ga bindiga, shikenan sai ya ɗauki bindiga. So waɗannan abubuwan dole sai an duba su, gwamnati sai ta yi nazari. Ba wai ka ɗauko foreign mercenaries kawai ka kawo su ka sa ana yaƙi da sauransu ba. Daidai ne a kawo su. Idan muka koma gaban cewa misali kawo su kuma, duk da dai cewa ƙasashen da suka ci gaba ma suna yi, amma sojojin Najeriya da hukumomin Najeriya su ma wannan ƙalubale ne a gare su, musamman gwamnati. Malam Aminu, mu duba cewa tun da aka fara wannan har-haren da sauransu, waye ne za ka samu babban mukami na soja ko kuma wani wanda aka samu cewa ya sa an samu sakaci ta gurin kai wani hari a matsayinsa na mutumin da aka bashi ya kare mutane? Waye ne kaga cewa yau hukumar Najeriya ta ce ta kore shi da aiki ko kuma ta dakatar da shi? Babu. Mu sake dubawa cewa yanzu sojojin nan da muke gani da 'yan sandan nan, yawancinsu duka ƙananan ma'aikata ne ake turawa su je su yaƙi, kamar yadda Modibo ya faɗa cewa za ka samu manya-manyan hafsoshin su suna zaune a ofisoshi suna ba da directives. Amma ka tambaya nawa ne ake biyan shi ƙaramin soja ko ƙaramin ɗan sanda a Najeriya? Ana gani yanzu a yanar gizo za ka samu soja ya zo ya yi bidiyo yana cewa ko ba a biyan su allowances ɗinsu an cinye da sauransu. Muna gani a Najeriya suna fitowa daga cikin bariki suna wato zanga-zanga cewa ko an kore su a bariki ko kuma bariki ba da kyau. Da yawa suna kokawa. Yau da soja ya mutu, sai ka samu gobe ana ƙoƙarin cire iyalansa daga gurin da yake zaune a bariki, cewa wani yana so ya ɗauki gurin. Wannan iyalan babu mutumin da yake da tunanin cewa idan an fidda su ina za su shiga. Hatta irin watan kuɗaɗen da ya kamata a bawa mutumin, kuɗin sallama da ya kamata a bawa iyalan wanda suka rasa rayukansu, sai ka samu a fagen yaƙi din sai ka samu cewa wani ya kalmace da sauransu. Muna ganin yanzu a Abuja nan za ka samu wanda suka kare ƙasar nan, suka zo suka yaƙi, suka zauna, za mu ga suna kwana a waje, sun zo neman hakkinsu. To waɗannan abubuwa suna nan da yawa, Malam Aminu.
A yi gyara shine muhallin shahid. Yau ɗin nan da an yi gyara cewa ba ma tunanin cewa mu kira wani ya zo ya taya mu yaƙi. Amma waɗannan abebaɗe da muke gani, game da Malam Hassan ya faɗa cewa mutanen da suke komawa wajen Najeriya su yi ta magana da sauransu, da mu da muka yanke hukuncin ba gurin da za mu je, mun yarda Najeriya ita ne tamu, ita ne za mu zauna, to dole mu ci gaba da faɗan gaskiya. Hukumomi ya kamata su gyara. A Najeriya ne fa, Malam Aminu, ina zaune ina gani an zo ana tantance mutanen da za a ba su wato mukami har da ya kai na minista. Wani bawan Allah aka tambaye shi cewa wani gudumawa zai ba da, misali yau in ya tsinci kansa a Federal Executive Council na cewa a yaƙi Boko Haram. Ka san me bawan Allah ne ya faɗa? Ya ce shi ba zai iya magana kan Boko Haram ba saboda yana da yaya. Su sojojin da suke yaƙi, suke fagen fama, su ba su da iyaye ne? To waɗannan abubuwan, ko mutumin nan ina kallo, 'yan Najeriya suna kallo, aka tantance shi, aka ce kuma ya kamata ya zama minista a Najeriya. Mu dawo kan tukunna yanzu, misali cewa babban hafsan sojojin Najeriya ya fito ya faɗa, kowa ya ji a Najeriya cewa mutanen nan idan aka kama su ana samun kuɗaɗen ƙasar waje a ciki. Me yasa Najeriya da ake abin da ake kira intelligence gathering, cewa a gane tukunna su waye ne suke fueling wannan crisis ake faɗe-faɗe, ake yaƙe-yaƙe? Yaƙi da ka gan shi, ko ƙasa ne za ta yi, yana da waton abin da ake kira cost, abin yana da cost implication. So waye ne yake ba da kuɗi? Waye yake saya musu makamai? Malam ya sa faɗa cewa su mashina da tsina za ka samu suna da wani bindiga da in ka harba sai ta samu mutum. Kuɗaɗen da ake warewa ana sayan, ana cewa ana sayan makamai a budget kullum, waton cewa ina kuɗaɗen? Ita bindigar nawa ne da ba za a saye ta ba? Su waɗannan abubuwan fa kada mu ɗauke su wasa, da ni da kai da duk wanda yake zaune yana ga yana rubuce, wane je ka yaƙi Boko Haram, a kuɗin wane ya zo na dume da sauransu. Lokaci zai kai, ina gaya ma cewa idan ba a samu zaman lafiya a jihohi ɗin nan ba, Abuja ma sai ta gagari kowa zama. To saboda haka a duba a gyara waɗannan mutanen, a kawo su, a cire siyasa daidai da su zo su taya sojojinmu faɗa saboda mu yaƙi wannan ta'addanci. Musamman wannan ta'addanci, idan ba mu yaƙe shi ba, ina gaya maka cewa zai zo zai cinye mu. Yanzu Filato, Taraba da sauransu, an fara maganar cewa ana tunanin kabilanci. Babu maganan mutanen Filato. Ko jiya ina sauraron tsofin dan majalisa Filato, ya ce rigimar da take Filato ba rigimar addini ba ne. Filato sun daɗe da barin rigimar addini. So saboda haka dole a duba, Malam Aminu, a yi gyara duk gurin da ake gani. Duk kuma yau wanda aka samu cewa ya yi sakaci da aikinsa, ya kamata hukuma ta ce ko an dakatar da shi ko kuma cewa an ladabta shi. Saboda ka gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Amma kullum a kai hari can a kashe wannan, ya zama ma komai kamar ba wani abu ba ne cewa wai an kashe mutane 100, 200 da sauransu. Wani abun gaskiya abun Allah wadai ne, kuma abun a duba ne.
To Allah shi kyauta. To shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu dora domin duba sauran batutuwan da rage mana, musamman ma wato kalubalantar gwamnoni da aka yi da kuma aka soke su da karkatar da kudade da ake warewa ta fannin tsaro domin yaƙi da ta'addanci. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu dora.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Hassan, bari mu je ga wannan kusan ce suka ko kuma ce ƙalubale da aka yi wa gwamnonin Najeriya, wanda ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasa, wato Daniel Bwala, ya fito karara a wata tattauna da aka yi da shi a gidan talabijin, yake nuna cewa ai kusan gwamnoni ma kamar su ne matsalar tsaron Najeriya, wanda yake cewa akan ware makudan kuɗaɗe da sauran kuɗaɗen da ya kamata amfani da su domin yaƙi ta'addanci. To amma mafi akasari gwamnan za kan karkatar da wannan kuɗaɗen domin biyan bukatun kansu maimakon a aiki da su don tsaro. Har ya ba da misali, ya ce akwai gwamnan da ake ba su biliyan 1, wasu biliyan 2, wasu biliyan 3 a kowane wata. To amma kuma ya samu hukumomin tsaron nan su dinga ba nan miliyan 20, miliyan 20, miliyan 20, za ka kuɗi ne wanda ba ta kara sun karya ba. Wanda ce na ɗaya cikin abubuwan da ya sa ta'addancin nan har yanzu yake ƙare. Ya kallaci ko kuma ce me za ka ce a game da wannan kirari na shi Bwala?
Ka sa na tuna wani abu, wai yaro abin dariya, yaro ya tsinci sule haƙori kai. A baya lokacin wani Ladoja, ka tuna gwamnan jihar Oyo Ladoja wanda aka taɓa cirewa? Kana tuna wanda ya cire shi?
Wa sunansa, wani ƙwararren ɗan siyasa da lokacin Obasanjo, ya ce ya zai yi taimake shi ya ci zaɓe, sannan ana ba shi kuɗi wajen naira miliyan 60 na security, wanda wayannan kawai gwamna ne ke ci, baya ba shi komai. To mu dawo gundarin maganan Daniel Bwala, ba maganan security board ba. A'a, asalin matsalar security a tsaro a Najeriya shine haramtawa abin da doka ta halaltawa haƙƙi a kibata. Bi ma'ana, kaga gwamnonin nan, na taɓa faɗi, zan kuma maimaita, su ne matsalar Najeriya a kashi 100, su ne kashi 80.
Kamar ya kenan?
Yawa, dokan Najeriya ta ce gwamnatin ƙasa turaku uku ne Najeriya. Bi ma'ana akwai tarayya, akwai jiha, akwai ƙananan hukumomi. To yanzu ko da babban bankin Najeriya ta ce kowane shugaban ƙaramar hukuma ya kawo a kan ɗansa a tura musu kuɗin ƙananan hukumomi, to har yanzu wajen ƙananan hukumomi 496 ba su kawo ba. Kana ƙirga shauran nawa ne suka rage? In ka cire na Abuja shida, sai ka haɗa ɗan shauran, za ka gane ba su kai ƙananan hukumomi kila 100 ba. Wai don ka gane ƙasar nan yadda ake ciki, ba don komai ba domin son rai. Doka ta ce akwai ƙaramar hukuma. Idan ƙaramar hukuma za ta samu kuɗinta a hannunta, ita ma za a bata wancan security board. Saboda haka shi ƙaramar hukuma, a matsayina na Ƙaura Goje, kila a ƙaramar hukumar Bichi ko Dala ko Tsanyawa ko kuma Madobi, to ka san ne a matsayinka na ciyaman. Haka kuma ka san Ɗahiru a matsayinsa na shugaban matasa a Madobi Local Government. Haka Dr. Modibbo, ka san shi a matsayinsa na manyan 'yan boko, dattawa a cikin garin Madobi. Idan aka baka kuɗin ƙaramar hukuma, ka san inda ya kamata a zuba kuɗin nan, dan kai za ka kafa kwamiti da an ga wani bakon huska za a gaya ma Aminu Dahiru, an ga wasu mutane, mai girma ciyaman, suna tafiya can wajen me yake da suna, yamma da Madobi, in zaka je Karaye da shauransu, a mashigi ne daga nan in ka wuce Sabon Titi zaka je Madobi, ya ka tsallaka yan kogin nan ga sanan a can wajen Iya ko kuma Kwankwaso. To ka san wa'annan mutanen. To sai ya zamanto a'a, aikin da ya kamata ka yi shine gwamnan da yake shugabantan ƙanana 44 a Najeriya, misali a Kano, 34 a jihar Katsina, 27 a jihar Borno da Jigawa, 30 kila a Lagos, makamantan wa'annan sun kama kuɗi sun danke, ba tsoron Allah, ba jin kunya, ba alkunya, ba kara, ba karama. In ko haka ne, idan da za a baka naira biliyan 1 na local government ɗinka ko 700 a kowace wata, ina tabbatar maka abin da za ka yi ba wanda zai iya barin a yi wancan rigiman da ake yi, domin waɗannan matasan da ba su da aiki sai sun tafi cikin birnin Kano, ko kuma daga birnin Kano su taho Abuja, ko kuma su hau doguwar mota nan za su je Fatakwal yin farauta, kafin za su dawo a kashe su a Uromi. Duk ba zai yiwu ba, domin kana da abin da zaka ba su. Wannan shine. A'a, idan zaka tsallaka misali Karaye, akwai dan wani rafi wanda ya gagara, irin duk damuna yana cinye mutane, motoci ba sa iya wucewa in ruwa ya sabka, za ka je ka ba da wannan kwalbatin. Kwalbatin nan bai fi dubu miliyan 500 ba. Ai ba ka biya a lokaci guda, tunda akwai kuma kuɗin shiga da makamantansu da ake samu na ƙananan hukumomi. Saboda haka kai wannan kwalbatin, kaga ba za a ƙara yin maganan wannan kwalbati ba. A nan wannan lokacin zaka samu mai yashi ya samu harkar sana'a, zaka samu wanda yake da harkar katako ya samu, zaka samu mai siminti ya samu, ita bahillata na mai sai da nono da hura, yar bahaushen da take yin mai da yaji, shi can mai ɗiban ruwa domin a zuba ma wannan kankaran, mai rodi a cikin gari ya samu. Ba yara za su zo su yi leburanci, dama ba boko gare su ba, su yi ɗan leburanci su samu naira 5,000 a wuni. Idan suka je gida za su ba mahaifiyarsu naira 500, kila su ba mahaifinsu naira 1,000 don sun san yana cefa ne. Ya ɗauki naira 3,000 ya ɓoye, saura naira 1,000. Ya je wajen yan budurwarsa ya yi zance, ya ɗauko naira 300 ko 500 ya bata. Ya je inda ake shan shayi da daddare ya sha na naira 500, yana da 3,000. Gobe ma ya tafi. Gaya min dalilin da zai sa ya je Kano, me zai je yi?
Ai gwamnoni idan ka zarge su akan wancan babba da jakan da kake magana akai, wadda Bwala ya yi magana, ni ba wani sabon aiki ba ne, domin ai ba sa jin kunya, kuma ba na tunani, ba zan ce ba sa tsoron Allah ba, sai dai akwai takaita. Sannan abin da yake ban tsoro, abin da yake gidan ƙaura yana gidan goje. Bi ma'ana, idan kai kana da mummunan laifi akan irin wannan harkar na baiwa ƙananan hukumomi rashin kuɗin su, hana su kuɗin su, to ni ma zan rufa ma asiri, domin kila dan bambancin kaɗan. Na zo Bauchi ina gwamna, na ɗauko ya kamata in bawa Dambam Local Government kuɗin su da ya kai naira miliyan 300, na je ina ba ciyaman naira miliyan 60, har yana jin daɗi wai bayan albashi. Kaga ɗaya kenan. Ka je ka ɗauko mutumin Alkaleri, shi ma ka bashi, yana jin daɗi. Idan ka je Akko Abu Gombe, haka labarin yake. Haka idan ka je Billiri. To abin da nake ƙoƙarin gaya maka shine wayannan gwamnonin namu ba sa son wannan tsarin na ci gaba. Amma da za a yi abin da ya kamata, ai rashin yin ajiye abu a gurbinsa shine ya kawo wannan dalilin. Idan kuma za a ci gaba a haka, ina gaya maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai Najeriya ta yi faduwar butan dan tasha. Kila kai baka san faduwar butan dan tasha ba.
To bari mu je, kila shi dakta ya san abin da ake nufi da faɗuwar butar ɗan tasha ɗin. To amma dakta, kai ya ka fahimci wannan magana ta Bwala? Kana ganin cewa wato gwamnonin nan su ne kamata a ce a sa gaba kuma a ci gaba da kalubalanta da 'yan Najeriya kan kalubalen tsaron nan, saboda ba sa yin kuɗaɗen, ba sa amfani da kuɗaɗen da aka ba su ta hanyar da dace kenan koko?
Ni dai ko kuma mutane da yawa, idan aka ce ga Daniel Bwala na magana, ana ga kamar kanari ne ke magana ko kuma abun kuturu. Don bayi da credibility, ko kuma a ce dai bayi da wannan charisma ko courage, ko kuma a ce wannan kima da zai magana akan abu a saurare shi.
charisma,
Amma mu ɗauki maganan saƙon, mu bar
saƙon,
ɗan aikin.
Mutumin da yake aika saƙon. In ka duba, fi sabilillahi, gwamnonin Najeriya su ne makasudin abin nan, wahalan da Najeriya ke ciki a yanzu. Ka duba yanzu security kan mai amfaninsa ne? In ka duba, ana ce su ne chief security officer, ko kuma su ne manyan, ko kuma babban gwamna da shine Na jiha shine yake jagoran batun Tsaro.
na jiha. tsaro.
Amma me yake yi? Menene suke a jihohin nan kowane wata? Ko an biya albashi ko bai biya albashi, za ga kowane gwamna yana tashi da biliyan 2, 3, 4, 5 ma a security fund. Ina suke kai wannan kuɗaɗen? Bindigogi ne suke saya, AK-47, ko kuma albarusai ne suke saya, ko me suke yi? So every za ga ana gama kasafi, idan har aka ba su security fund, ka je ka duba wajen kasuwan yan canji, za ka ga cewa kuɗin Najeriya fara faɗuwa gaba ɗaya, don yawancinsu ba sa riƙe naira. Idan ka je wajen gwamna yanzu, in Allah ya taimake ka, Allah ya ma gidan dogo, kana shiga, idan za ka je za ga envelope za baka. Ba sa riƙe naira. Shi yasa a yanzu za ka ga gwamnoni ana ta zarge-zarge akan cewa ba sa kashe wannan kuɗaɗe. In an ba su kuɗaɗen nan, fi sabila, suna saya ma sojojin nan kayan da su za su je su yaƙi ko su kare mutane, suna saya musu motoci kowane wata, ko kuma me suke da wannan kuɗaɗe? Don kuɗaɗe nan fa ba a bincikensa, ba a bincike. Shi ne security fund. Kuma kuɗaɗen nan in ka duba yawancinsu, Allah na tuba, yawancinsu wallahi idan ka duba ko zari ne kawai, zari ne da kuma kwaɗayin abin duniya da sauransu. Su suna ga kamar yanzu sun zama gwamnoni nan fa, kakarsu ta yanke saƙa. To amma akwai abin da ba su sani ba. Akwai gwamnoni da yawa da muka ga da ai su suka fara gwamnoni ne, suka fara zama gwamna gwamna ne, ba su ba. Akwai gwamnoni da yawa da muka gani yadda suka soka, wallahi ka ba su shekara 5 zuwa 10, za a ga wani ma hannu rigarsa daga nan sai yanka 030. Ka tuna da yadda ake yanka inji na mota 020, 030, har nan kuɗin sun ƙare. Don kuɗaɗen na kuɗin sata ne, kuɗin jama'a ne. Ka cuci jama'a, ka rubuta cikin dukiyar jama'a. Shi yasa kamar da Malasa ke magana, in ka ga yawancinsu in an ba da kasafi, an ba da kuɗaɗen ƙaramin Ƙananan hukumomi, wallahi za ga sai su je su kwanta kan wayannan kuɗaɗen.
ƙananan hukumomi.
Idan suka ba chairman, dama chairman ɗin da suke ɗauka ba irin kawai irin gabo gabo ne kawai, gabo bai ne kawai, wanda bai taɓa ma riƙe kuɗi Zunzurutu miliyan 1 ko 2 a hannunsa ba.
Wato kana nufin da marasa ƙwarewa kan sha'anin harkar mulki da kuma
Ba su da ma ilimin kirki, kuma ba su da ma wani, sai dai kawai idan kai ɗan gidan mutum ne, kai kana kwanta a ƙasa, ka zo da gari ka kwanta kullum kana ce masa ranka da sauransu.
Ko ka ba da gagarumar gudunmawa siyasa.
To Shikenan, sai a ɗauka a baka chairman. Wani ma chairman fa wallahi bai iya ma rubutu ba, sai dai ya zo in zai je ko banki dangwala ake akan ceki. Saboda haka za ga mutane ne ba masu ilimi ake ɗauka ba, masu ƙwararru a harkar tafiyan administration ko kuma a harkar tafiyan mulki.
Mulki.
Shi yasa za ga local government da a zamani kamar lokacin da muke yara, kama a ce in the 70s, irin 1973 da so, za ka ga local government kullum wallahi za ga ciyamomi suna tsoron Allah, suna yi in ana ba su kuɗin za su biya kuɗaɗen salary, za su gina asibitoci, suna yin hanyoyi, Suna yin ayyuka, gadoji.
Suna yin ayyuka.
Shi yasa a lokacin ba a cika tashi da kankana na hukumomi ana zuwa capital capital ko kuma zo Abuja ba. Amma yanzu idan ka duba, ba kuɗin aikin, yara ba su da aiki. Za ga kowa da ya tashi yanzu sai dai ya zo ko a capital capital inda ma aiki ma babu.
Jiha ko kuma tarayya kila.
Jiha ko tarayya, sai dai ya zo nan Abuja. Yanzu shi yasa in ka duba Abuja, wallahi za ga sai ina gani yadda mutane suka fitowa ta hanyar Karo da ta wajen yawanci ma da yadda nake ta zuwa Kefi ɗin nan, ta hanyar Kefi ɗin nan, in ka ga mutane suna fitowa wani lokuta da safe ko kuma ranar sati, wallahi za ka ce busa ƙaho aka yi, kamar busa ƙaho.
Maraba.
Za ina ce ina mutanen suke kwana? Wani ma watakila akan itace da suke kwana, don turuwan mutane da suke fitowa ba aiki. Ana ganin dole ne a zo Abuja a zo a nemi aiki da sauransu, kuma aiki ma babu. Kuma jihohi kuma ba su da zarafi, sai dai gwamnoni na kawai wallahi wawura kawai suke, kamar yadda ake zargin nan. Ni a gani na da watakila ma wallahi da ya kamata a rusa ma gwamnoni gaba ɗaya, tashi daga gwamnatin tarayya a je kawai a koma local government ko kuma kankananan hukumomi, province province, kankananan hukumomi 774 na. Wallahi idan an cire gwamnoni, wallahi za ga ayyuka mai biyu zai fi yadda ake tsammani. Saboda haka ba ma amfanin gwamnati, a rusa su kawai.
Wato a sauka daga tsarin federaliya.
A saukar daga ma batun gwamna, a je kawai daga federal government a koma karaman kono kankana hukumi. Kuɗaɗe na dinga tutawa mutane nan, a dinga bincike. Ai abin da yake sa gwamnoni suna wawura, yadda ake zargi suna wawuran kuɗaɗen security board, suna wawuran abin nan, shine ba a bincike. Ana ce gwamna ya da immunity, suna abin da suka gama su yi, su dafa abin nasu, kuna ce ana ce suna cin karensu ba babbaka. Saboda haka
To Ɗahiru, na san kai kam ba abin da za a layance maka akan sha'anin harkar aikin jaridan da kuma sha'anin harkar siyasan da kuma aikin gwamnati da ko ina kai. Wannan zargin da ake ma gwamnoni na cewa suna amfani da wannan kuɗaɗe, wato na da ake bayarwa ga sha'anin harkar tsaro, wato security bond da ake magana. Shin menene gaskiyar lamarin? Shin wannan kuɗaɗen ana bayar da su kuma ba a bincike a kansu, kuma gwamnonin suna rubda cikin da su, ko kana ganin cewa wasu ne suke rubda cikin, wasu kuma suna aikin da ya kamata?
To ba za a haɗu duka, Malam Aminu, a zama ɗaya ba, amma dai kashi 90 na gwamnoni cewa suna da ciki da kuɗin security boards, har kuɗin local government, wato ƙananan hukumomi da yanzu aka ce ana tura kuɗi da ritar ƙananan hukumomi. Na faɗa, muddin idan za a ci gaba da tsarin cewa gwamna ya zauna ya rubuta suna a fefa, wane kai ne ciyaman, kaza ta yi koyi 27 a Jigawa, 44 a Kano, duka ta kyankyase, ba gura gurbi, ba wani abu. To ko nawa ka tura cewa gwamnan da ya ce Malam Aminu ka je kai ne ciyaman ɗin Madobi, baka isa ya zo ya ce ma Malam Aminu nawa ne muke da shi, ga abin da za mu yi da kuɗin nan ba. To dole idan misali aka ce an ba da local government kuɗin su, cewa ya zama cewa local government kuma an sake ba da dama cewa ana iya zaɓe, misali ko da INEC ya zama cewa ita take wato ta ƙasa kenan, ba na jihohi da ake ba, state INEC, ya zama cewa federal INEC ne take wato zaɓen ƙananan hukumai. Maganan zargi ba maganan zargi ba ne. Akwai gwamnonin da aka kama aka hukunta su. Misali idan ka je Taraba, tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame, an zarge shi da cewa ya yi sama da faɗi da kuɗin wato abin da ake kira security board, kuma ma har an yi hukunci an ce cewa an tabbatar. A kusa kusan nan EFCC tana tuhumar tsohon gwamnan Anambra, wato Obiano, cewa ya yi sama da Kuɗi sama da biliyan 4 na security board, ba abin da ya yi da su. To don ko da gwamna na da immunity cewa an ba shi kuɗi, akwai kuma buƙata a tabbatar cewa kuɗin na amfani da su ta gurin da aka ce amfani da su. Wannan kuɗin security board ɗin nan, gwamnoninmu suna abin da suka ga dama da kuɗaɗen, musamman idan ka zo arewacin Najeriya, abin da gwamnoninmu suke. Shi yasa Dr. Modibo da yake magana a daina ma magana gwamnoni, sai ka ga cewa ɓacin rai ne saboda irin abin da yake faruwa a arewa ne. An ce an ba da palliatives 5 billion naira, gwamna ya je yana raba mutane masara kwano 3 da maganin kwari. Babu tunani. A arewa ne zaka ga gwamna yana sa ko kuma jiha tana sa biliyan 4, biliyan waye za a yi mutane aure. A jihohin da zaka samu cewa mutane ana tsintar mutum 300 a ƙasa, babu ubansu, babu uwarsu, har yanzu suna hannun gwamnati, biyu ma gawawwaki aka same su. Kuma a ci gaba da ɗaura mutum ƙato wai bai iya aure ba, sai ka masa aure. Kuma ka masa aure, ka bar shi da ciyar da matan, ka bar shi da makarantar yara. Wallahi idan gwamnoninmu ba su yi hankali sun gane cewa ya kamata wannan security din shine kamar yadda dokan Najeriya, ai Turawa da suka zo suka constitution din da tun farko ma ba wai hauka ba ne a kansu. Mutanen da suka zauna suka zo suka amending constitution ɗin nan, mutane ne aka ɗauka masu ilimi. A constitution ɗin nan, a section 4 14, wato ɓangare na 14 biyu da ba cikin baka, an ce muhimmi aiki na gwamna ko kuma shugaban kasa shine ya sama maka security tukunna. Amma yanzu ka je ka ga gwamnonin ana flyover, ana titi, ana fenta makaranta ba malamai, ana fenta asibiti ba likitoci, ana duk abin da aka ga dama. Mutane suna ta yawo, an ɗauki mutane mabarata, ana ba mutane naira 200, 300, ana ba mutane turmin zani da taliya su yi zaɓe. Saboda haka gwamnoninmu su sani cewa kuɗaɗen da kake ɗiba ɗin, kamar da Dr. Modibo ya faɗa, ka ba mutum shekara ɗaya, biyu, muna ganin su da yawa gwamnonin, shikenan za su koma su ma. Kaga gwamna, akwai gwamnan da baran kama suna ba, ya koma kamar comrade, shi ma yana ƙungiyar wata ƙungiya wata siyasa. Gwamna ne kai gwamna, ka dawo kana ƙungiya. To waɗannan abubuwan duka kamun Allah ne tun a duniya. Saboda haka su sani haƙƙoƙin jama'a da ake ba su cewa Allah zai tambaye su. Ko kai Kirista ne, ko kai pagan ne, ko kai musulmi ne, ka sani cewa babu wani addini da ya ce ka je ka ci hakkin wani. Turawan nan da muke kiransu advocate of democracy suna kamanta gaskiya. Me yasa mu bara mu kamanta ba? In an zo masallaci a cika, coci a cika, ran Sunday ka je ba gurin da zaka shige, akwai coci, haka masallatan Juma'a. Amma yau in ka ba wa gwamna, duk gwamnan da yake a Najeriya, kana ba shi kwana uku, huɗu, sai ka ji cewa ya sama da faɗi da kuɗin talakawa. Saboda haka wannan maganan sama da faɗi da security board ya wuce zargi, tunda an samu wasu gwamnoni dumu dumu doka ta same su ci kuɗin nan. Ga gwamnoni ana tuhumar su da sauransu. Kuma da ni da kai mun sani ana ba da, ba na maganar da ya faɗa gaskiya ne, ana ba da. Yanzu abun kunya, an nuna ɗan China yana ba wa police naira 5,000 5,000.
Yana kuma
An je duk duniya tana gani. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu gyara. So an rena mu, mun rena kanmu, mun zama mutane kamar kwakwalwar mu ma ta koma kwakwalwar dabbobi, cewa kuɗi shine kawai kuɗi. Ka samu kuɗi, kwanciyar hankali ya fi arziki. Ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ka saci kuɗin. Akwai gwamnonin da suna gwamna suna zuwa wani jiha suna karɓar kwangila. Me za su yi da kuɗi? Me kake nema? So saboda haka dole ne waɗannan security board sun masu bayarwa su sani cewa idan ba dai cewa kawai sun ɗauki talakawan Najeriya ko oho ba ne, ko su daina bayarwa, ko kuma su tabbatar cewa abin da aka ba da a yi din an tabbatar cewa ana yi. Wadda aka kama cewa ya yi sama da faɗi, ba kuɗin security board ba, kowane kuɗi da ya zama na talakansa ne, ya zama cewa an hukunta shi. Wato shine Bature yake cewa it will serve as deterrent to others, wato gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah.
Kana nufin dai lokaci da ya kamata a yi wani gyara a kundin tsarin mulkin da za a cire wannan kariya da ake baiwa gwamnoni da mataimakan, domin na ganin in ba hakan aka yi ba, duk abin da gwamna ya ci ai kaga babu dama a bincike shi.
Wato Malam Aminu, wannan kariyar da kake gani ita ma wata naƙasu ce da take kawo mutane. Mutum sai ya saki jikinsa. Abin da suke fa, sai su tara kuɗi cewa to ina gwamna a Gombe, yanzu an kawo kuɗin security board na ci, an kawo waye. Abin da suke yi shine zai ce to bari su tara kuɗi da kuɗin sans, kuɗin kotu kotu. In ka je EFCC, a je gurin ba dan barka kwana 2 da kwana 3.
Baka gama ba.
Kawai baka sai kaga gwamna ya fito. Wani gwamna yanzu ya fita ma an ce ya yi sama da faɗi da kuɗin mutane, amma ya fita wajen sarakunan gargajiya da malaman addini da waye wa an tare shi kuma ana masa addu'a. Ya za ga wani gwamna bare sata ba?
To Allah ya sauwaka. To ina ganin saboda hali irin na lokaci, a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na Wutar Dajin na wannan rana. A madadin shi Dahir Hassan Kera wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Dr. Ibrahim Modibo.
A kusa da ni nan sai Hassan Sardauna, waɗanda suka kasance tare da ni a cikin wannan shiri na yau. Da haka ni Amin Ɗahir ne ke ci madadin sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, na cewa da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shirin da sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa, musamman ma ita wannan tasha wacce ta yi fice wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuffuka waɗanda ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya har ma da nashiyar Afirka. Da haka nake cewa mu jima da yawa.